Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri namu na Kafin Shan Ruwa, wannan gidan talabijin mai albarka Afirka TV 3 da take kawo muku a irin wannan lokaci. Muna fata 'yan uwa a duk inda suke suna cikin alheri da kuma albarka. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana alheri cikin wannan wata mai albarka. Ya ku 'yan uwa masu girma a cikin addinin Musulunci, ku sani cewa muna nan dai cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Wata ne wanda suke Allah maɗaukakin sarki ya mata falala, ya mata albarka, wanda muna iya gani a duk inda muke, mukan je mu cikin jin daɗi da raha a cikin wannan wata mai albarka. Yana daga cikin abin da muke so mu ainihin tunasar da 'yan uwa su nisance shi a cikin wannan wata shine maganan ƙarya. Ya ku 'yan uwa, ƙarya da kuke ganin sa abu ne da Allah maɗaukakin sarki ya haramta shi. Allah maɗaukakin sarki ya haramta ƙarya kuma baya son mutane masu ƙarya. Lallai mu sani cewa ƙarya aba ne wanda yake mummuna a cikin addinin Musulunci. Allah ya kwaɓi mutane daga yin ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓi mutane daga yin ƙarya. Saboda haka ana buƙatan tabbatar da kishiyarta, ita ce gaskiya. Akwai buƙatan mutum musulmi duk inda yake, idan zai faɗi magana ya faɗi gaskiya, idan zai yi aiki ya yi aiki da gaskiya. Wannan shine koyarwan addinin Musulunci, musamman cikin wannan wata ta Ramadan. Tana koyar da kai tarbiyya ta gaskiya da tsayuwa akan gaskiya. Mutum yakan waye gari yana azumi, zai samu kansa a duk inda yake ya samu kansa, ba zai taɓa gwada cewa wato ainihin shi baya azumi ba. Zai riƙa gwada yana azumi, ba zai ci abu ba, ba zai sha abu ba, tare da cewa zai iya keɓantuwa inda ba wanda yake ganinsa sai Allah. Amma saboda gaskiyar zuciyarsa tana ya yadda da Allah, Allah ne ya wannan umarni ya yi azumin, ba zai sha ruwa ba. To ashe yana koyar da kai azumin nan na koyar da kai yin gaskiya ta zuci da kuma yin gaskiya ta zahiri da yin gaskiya ta maganganu. Saboda haka akwai bukatan yadda muka yadda a cikin zuciyarmu aikin nan na Allah muke yi, to lallai kuma mu yadda a bakunanmu nan ma mu riƙa faɗan magana, mu tabbatar duk abin da muka faɗa Allah maɗaukakin sarki na jinmu, mala'ikunsa sun kiyaye. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu abin da mutum zai furta face tare da shi akwai waɗannan mala'iku waɗanda suke masu kiyayewa, sun rubuce abin da ka faɗa. In gaskiya ne sun rubuta, in ƙarya ne sun rubuta. Wannan abin ba za a goge ba sai in ka tuba. In baka tuba ba yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ke cewa man lam yada qawla dhur wal amru bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amuhu wa sharabu. Wanda bai bar maganan ƙarya ba, bai bar aikata aiki na ƙarya ba, to Allah bai da buƙatan barin cinka da barin shanka. Saboda haka akwai buƙatan kasancewa in kana ƙarya cikin watan Ramadan, to wannan azumin da kake yi kamar kana shan wahala ne kawai, ba za ka samu lada a kanta ba. Saboda haka gaskiya ita ce abin da ya dace ga kowane mutum musulmi. Nisantan ƙarya shine abin da ya zama wajibi akan kowane mutum musulmi. Lallai mu zama masu gaskiya cikin maganganunmu, mu zama masu gaskiya cikin ayyukanmu, mu nisanci ƙarya cikin maganganunmu, mu nisanci ainihin wato ƙarya cikin ayyukanmu. Wajibi ne ka sani abin da duk ka faɗa na gaskiya Allah ya san gaskiyarka, abin da ka faɗa na ƙarya Allah ya san ƙaryarka, kuma mala'ikun nan sun riga sun rubuta. Saboda haka Annabi sallama yake faɗa a cikin hadisi, mutum zai yi ta gaskiya har a rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya, mutum zai yi ta ƙarya har a rubuta shi a wurin Allah wanda yake maƙaryaci, wanda sababi ne daga cikin sababba na shaƙawa. Saboda haka mu kiyaye bakunanmu cikin watan Ramadan, mu yi maganganu waɗanda suke na gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu kare gaskiya, Mu tsaya akan gaskiya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya sanya mu cikin masu gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya kiyaye mana bakunanmu daga faɗin ƙarya da abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so, musamman a cikin wannan wata ta Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan waɗannan azumi da muke yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya a duk inda muke cikin ƙasashenmu. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya karɓi rayuwarmu muna wannan addini na Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya ƙara haɗa kan al'umman musulmi kamar yadda ya haɗa kansu a cikin wannan wata ta Ramadan. Muke ganin al'umman musulmi ko'ina suna gabatar da wannan azumi. A nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.